Sunana Garba, amma fi sani da Abubakar Mai Gemu, Maraban Jos.
Baba, ka ce kai abin nan ya faru ne a gaban idonka.
Insha Allah.
Ba mu labari.
A wannan al'amarin da ya faru da shi wannan ƙane namu, kamar an ce in zo gurin. Ina zuwa, ya ɗauka kwandon tumatiri guda biyu yana acaɓa. Ɗaya a gaba, ɗaya a baya. Shi kuma mai wannan mota ya fito daga Zaria. Shi ma ya fito hanyar Zaria, dukkan sun mai da gabansu kudu za shi, kamar za su je Kaduna kenan. A daidai wani U-turn akwai gidan mai wanda ake ce ma Katsina Ventures. A nan abin ya faru. Ina tsaye sai ji katsam. In duba sai na ga wannan bawan Allah Adamu a tsakiyar kwalta. Mashin ɗin shi, motan ta tasa shi gaba kamar katafila ta ɗauko itace. Ta mutsuke mashin ɗin. Shi inda Allah ruha mai asiri ba da shi aka wani tafiya ba. Yana gefe amma babu rai. Sai wani ɗan jini na a hancin shi. Bawan Allah nan bai je ko'ina ba, ya tsaya da motan nan. Ya fito ya ga halin da wannan bawan Allah yake ciki. Wallahi in gaya ma oga ɗan hajiya, ɗora hannu ya bisa kai yana kuka yana hwaɗa ma titi, muna jawo shi sakamakon takaicin da ya ga wannan bawan Allah babu rai. Yana nuna cewa shi lallai da a ce shi ya salak mutuwan wani akan tuƙinsa, to gara shi Allah ɗauki rayuwan shi. Wallahi ɗan hajji, haka muka ta fama da bawan Allah nan ya kuce ya faɗa ma titi, mota ta buge shi. Yana kuka ido biyu. Na ce to wannan ba kuka za a yi ba. Na yi ƙoƙari na ɗauke shi muka sa shi a motan shi, da motar shi ba abin da ta yi. Mercedes ce irin E-Class ɗin nan. Muka ɗauko shi muka taho Rigacikun. Da muka zo Rigacikun muka wuce wani asibiti na ake ce ma asibitin na Jume. Muka je aka ɗauke shi aka ɗora mishi gado. Da aka ɗora shi kan gado, to shine likita ya zo ya ga ƙafa bawan Allah nan. Ya ce shi ba zai anshi wannan bawan Allah ba ɗan sanda, saboda wannan armed robbers ne. Wannan rauni a kafan shi harbin bindiga ne. Ya ce mashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mota ta banke shi, kuma ga direban da banke shi, kuma ga mota. Ya ce a tabau shi ho bai yadda ba, wannan harbin bindiga ne. Saboda ka sai dai in je in taho ɗan sanda. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na juyo na zo police station na Rigacikun. Na kawo masu complaint ɗin, report ɗin abin da ya faru. Aka ran ɗan sanda, muka je likita ya ga ɗan sanda sannan aka anshe shi. Suka kai shi cikin ɗaki, suka mai aune aunen da za su yi mashi, suka ce lallai sai an je an yi x-ray nashi. To su suka ba da takardar da za a yi wannan x-ray. To shine muka kama hanya muka tafi, don tsakanin da Allah ban san asibitin nan ba, ban san shi ba. Amma su suka ba takarda, aka ɗauko moto da shi wannan bawan Allah, dan duk ɗawainiyar da aka yi bawan Allah nan, wallahi oga ɗan hajiya shi ya yi. Naira ɗaya daga ciki tamu ba ta shiga ba. Aka ɗauki ‘yar ƙumbula muka je aka kai shi, aka yi mai x-ray ɗin na ƙafan shi da kansa. Muka dawo aka kawo result, likita ya ce ai kan shi normal, ƙafan shi ita ke da matsala. Saboda haka yanzu za su ci gaba da mai treatment. Aka yi treatment ya kwana ɗaya, a bai, I mean, sorry, bai kwana ba. Da aka anshe shi, motan nashi sai ɗan sanda ya sa aka kawo ta nan police station na Rigacikun.
Ya sunan shi ne shi wanda ya buge shi?
Wanda ya buge shi, sunan shi Usaini Bala Usman.
Hussaini Bala Usman.
Eh.
Ci gaba.
To bayan an dawo police station, kukan nake gama na yi wallahi bai bari ba. Sai kira wani abokin shi. Daga ina ya kira shi, ga ina ya kira shi ma zai zo da ƙaramin motan shi. Suka zo suka haɗu su biyu. Inda suke shiga ba nan suke hita ba akan damuwansu da wannan bawan Allah. Aka zo aka kawo wannan magana a wurin 'yan sanda, shi DPO ya ce a kai shi a tsare shi.
A kai wa a tsare?
Shi Usaini Bala Usman. Ya ce a tsare shi. To ina tunanin kila ko ba shi da lafiya ne, ya ce a taimake shi, duk abin da za a yi a yi mashi, a bashi bayan kanta. To 'yan sanda suka anshi wannan ƙorafi nashi, aka bashi bayan kanta. Masu kanta suka yi binciken da za su yi suka gama, to shine kuma sai suka tura mu wurin DPO. Yana zaune akan wani benci ma, I mean yana ma kwance ne. Ya zo ya ce, to ai ni yanzu ba ta kes ɗinku nike ba. Kamar yadda aka gaya man wannan bawan Allah yana cikin wani hali, so nake in ga lafiyan shi. So nake in ga lafiyan shi. Muka sake komawa asibiti. Lokacin muka koma asibiti, Adamu Allah ya mai farfaɗowa, ana magana da shi, ana komai da shi, ƙafa dai a kare. To, muka sake dawowa da ɗan sanda nan police station ɗin again. Aka zo ya nemi afuwa daga gare ni, ni ɗan uwan Ado, saboda ni kaɗai ne. Akwai matana, akwai yan matana, su suna asibiti na baro su. Ni kaɗai namiji nake kai komo tsakanin shi da 'yan sanda. So, daga ƙarshe dai, duka mutumin da ya ga halin da bawan Allah ne ya shiga, wallahi oga ɗan hajiya ba za ka taɓa cewa ba mutumin kirki ba ne ba, ba mutum ba ne mara tausayi. Ya nuna tausayi, ya nuna nadama ta akan wannan al'amarin. DPO ya ce, Malam Abubakar ce mashi ranka ya daɗe, ya ce ka je da kai da Usaini da abokin shi ku daidaita kanku, abin da kuka yi ku dawo ku gaya min. Suka ba mu wani ɗaki muka shiga. Ka ce baba e, abin da ke so da kai. Adamu wannan ƙafa tashi, wallahi in za a fita ƙasar waje da ita, na yi alƙawalin sai an fitar da shi, sai an gyara mai ƙafan shi, ko da an yi ɗorin Hausa bai ba. Na yi wannan alƙawalin. Kuma mashin ɗin shi da ya dameji, na yi alƙawalin zan canza mai wani. Ka san ni? Na ce gaskiya ban san ka, ban taɓa ganin ka ba. Ya ce ka san Dr. Bala Usman na Zaria? Na ce wallahi ban san shi ba. Ya ce to babana ba ɓoye ba ne. In baka san shi ba, ka san Hadiza Bala Usman, ministan jiragen ruwa?
Baba, na yi maka wannan gyaran a wancan karan.
Na'am.
Ba mu da tabbas.
To afuwa.
Zai iya cewa iyayen shi ne kuma ba iyayen shi ba ne.
Na'am.
Shi dai da muke yi a kan shi.
Eh, to shikenan sai ya yi alƙawalin cewa lallai lallai duk abin da bawan Allah nan ya faru a gare shi, ya ce wallahi wallahi ya ɗauki alƙawalin zai kyautata mashi fiye da yadda ba mu zato, a taimake shi.
Mu tsaya a kan shi.
Zai yi iya bakin ƙoƙarin shi akan wannan bawan Allah. Dan wallahi ya ce wallahi duk abin da za a yi a ce ni na cutar da wani, a yanda ni ke ganin Allah ya taimake ni a ce ni cutar da wani, ce wallahi in na cuci bawan Allah nan Allah sai ya tambaye ni. Ba zan taɓa guduwa da akan wannan bawan Allah ba. Wallahi zan tsaya tsayin daka sai na ga lafiyar shi ta dawo a gare shi. Mutum baya da tabbas. Ya ce baba, ya ce baka san ni ba. Inda ban da nuna damuwa tausayi ba, wallahi ba haka ba.
Gashi ya nuna maka kun ji wai.
Sai ce to alhamdulillahi, tunda ka yi alkawali za ka taimaka, alhamdulillah. Mu koma wurin DPO. Muka koma wurin DPO, ya ce Malam Abubakar ya huka, ya ce manan kai kaji kaji kaji. DPO ya kawo da kai. Ya ce kai, mu mun saba ganin irin wannan. Bayan mutum ya yi alƙawura ya zo ya saba.
In ji DPO.
In ji DPO. Ya ce ban yadda ba.
Ku tafa ma DPO nan.
Ya ce bai yadda ba. Bawan Allah yana kuka, wallahi wallahi ɗan hajiya kuka na kama. Kuka yake wallahi sai ne kuka ni ma. Na ce ranki daɗe. Shi komai muƙaddari ne, abin da duk ya faru ya riga ya faru. Bawan Allah nan ko da Allah ya anshi rayuwar shi, yanda bawan Allah ya nuna dama a kan shi, ya nuna baƙin cikin shi a kan shi, ya kamata a duba shi. Ya ce Malam Abubakar, ya ce na'am, ya ce ka ƙyala mutum inda ka gan shi, mu mun sha ganin irin wannan.
Kuma ka ƙi yadda.
To ranka ya daɗe, wallahi wallahi ƙarfin imani ne kawai da tausayi, ni ma ya kama ni, wallahi wallahi. Ya ce to na yadda ku je, abin da ya ɗauka gaskiya ne, na yadda, amma ka sani mota ka ba zan sake ta ba sai na ga lafiyar bawan Allah nan.
Allah ku tafa ma wannan DPO.
Wallahi ranka ya cikin wannan babu ƙarya babu sharri a kaina da wannan ɗan sanda, bai san ni ba, ban san shi ba. Wallahi tun da nake ban taɓa sa ƙafata cikin police station ɗin Rigacikun ban da wannan ranar. Kuma tun da Allah ya sanya aka daina kes ɗin wannan bawan Allah, sai wani lokaci da aka kama yayan shi aka kai shi nan, shi ma na je na an so shi, wallahi zuwa na biyu kenan. Shi sa ka tambaye ni a ran nan ce wallahi ban san shi ban san sunan shi ba. Ran nan muka tiran ta ƙare.
Yanzu daga nan ya aka yi?
To shikenan ya ɗauko takarda da biro, duk abin da muka yi ya rubuta. Da namban wayata, da namban wayan shi, wallahi har complicate ya bani. Tsawon shekaru ya sa wallahi tun da aka kira nake neman complicate nan, wallahi Allah bai sa na same shi ba. Amma lambar shi wallahi tana a waya na guda biyu. Shi Bala Usman. Tana waya na tun a shekarun nan, shekara 8 zuwa 9.
Gyara mic ɗin ya kauce daga bakinka.
Yawwa, zuwa daga shekara 8 zuwa 9 magana nake maka abin da ya faru ga wannan bawan Allah.
Yanzu bayan ya sake shi, ya saki motar tashi akan cewa kai ka ba shi haƙuri ne ko yaya?
Na'am. Shi wa?
Shi wanda ya buge wannan ɗan uwan naku.
A'a, shi dai ke ba da haƙuri.
Kai baka ba da haƙuri ba.
To haƙuri me zan ba shi mu da ya laifi?
To da ya ba shi haƙuri akan me, akan a wane dalili cewa zai yi me, zai yi me aka sake shi ya tafi?
So wannan tsakanin shi da ɗan sandan ne. Don mi ni na ji matsuwa, na fita in yo bawali. Da na je in yo bawali nan kafin in dawo, to ban san abin da suke tsakaninsu ba. Ban san abin da suke tsakaninsu ba domin Allah.
Daga fita ka je ka ɗan yi baya, ka je baya ka dawo.
In je in yo bawali in dawo, eh. To dawowa na wallahi oga ɗan hajiya ban san abin da ya faru tsakaninsu ba.
Eh. Sai
Ya yi sun yi wata magana daban ne ko ku ba su yi ba, wallahi Allah ne shaida, ban san abin da suka yi ba.
eh. Sai ka sami babu shi wanda ya buge shi ɗin ko kuma ya.
A'a, na same shi.
Mhm.
Sai dai ya ce to abin da ke so da kai yanzu ka ɗauki motanka da kai da abokinka ku je asibitin ku ɗauko mara lafiyan nan ku tafi da shi gida a ɗora shi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma haka aka yi, muka je aka ɗauko mu, muka je har gidan bawan Allah nan aka sauke shi. Da aka sauke shi aka kira mai ɗori, ni na sa waya na kira mai ɗori. Ya zo ya same mu, muka kama da ni da su aka gama aka gyara bawan Allah nan.
Mm.
A lokacin nan ya kawo ₦10,000.
Bayan an je an yi ɗauri.
Bayan an yi ɗauri ya kawo ₦10,000 ya ce don Allah a yi haƙuri da wannan.
Mm.
Shi mai ɗauri 5,000 aka yi za a ba shi. Shi kuma 5,000 a so mai ɗan abin da ya kamata ya ci kafin gobe ya dawo.
Mm.
An yi haka lami lafiya kamar duka kenan. Wallahi oga ɗan hajiya tun da ya kunna kai ya fita daga wannan lokacin wallahi wani mai kama da kamar shi ban ƙara gani ba.
Har yau wata nawa?
Zuwa har yanzu magana muke da kai. Wata ai ɗan hajiya ina tabbatar ma daga shekara 8, 7 zuwa 9 ne magana muke da kai yanzu haka.
Ku juya hannu mu ƙwace wannan tafin da muka yi ma DPO sai mun yi bincike.
Buge shi wannan bawan Allah.
Amma yanzu dai mu juya hannu da bayan hannu mu ƙwace tafinmu don ba mu san me ya faru ba.
To, shi ne a wannan lokaci har yanzu bai zo ba bawan Allah nan ina ganin kafan nan an ɗaure ta wallahi an mai ɗauri ya kai 5. Idan aka ɗaure da dare 'yan jinya sun yi bacci zai iya sa hannu ya kwance ɗaurin gaba ɗaya karan nan ya tara shi gefe guda da wannan tsumman ya jawo abu shi ya game. Ya kwanci ta ya zaman shi abin shi kamar bai da wani ciwo a jikin shi.
Wato ku yi haƙuri, kun san me nake tunani?
Na. Mm.
Lokacin da aka lura cewa ba rami me ya kawo rami, da aka lura cewa kan shi ya bugu, shine aka je aka yi wannan hoton ƙwaƙwalwa.
Na. Mm. Mm.
Da aka yi hoton ƙwaƙwalwan aka ga da matsala sai aka rufe aka ce lafiya lau tunda dai ƙafa ce kawai ta fito bari a ce ƙafa ce tunda ita ƙafa rauninta a bayyane yake bari a ce ƙafa ce.
Mm. Mm. To lalle abin suka ce ma normal. Yawwa. Eh, a bayyane yake. Eh.
Amma an gane cewa akwai wani abu wanda ƙila inda an ɗau mataki tun daga wannan lokacin da yanzu ba zai dinga samun rashin natsuwa ba.
Mm. Samun wannan matsalan ba gaskiya ne.
Sannan inda a ce an samu kyakkyawan fahimta a tsakaninsu gaba ɗayansu da bawan Allahn nan ba za a kai shi a mai wannan ɗaurin da aka mai ba wanda har yake damun shi yake sa ya tashi ya kwance abin shi.
Eh.
Don wannan ɗaurin da wannan ɗaurin fa ko gara a bakka da ƙafanka tai ta zuginta wallahi wani ɗaurin shi yake ɓata ƙafa.
Wallahi. Mm.
To wallahi ka dai ga abin da ya faru kenan da shi wannan bawan Allah Adamu.
Yanzu wannan shi ake ce ma dawwamamman nakasa. Ita aka ja ma bawan Allah nan.
Haka ne.
Babu ido ɗaya.
Babu ido ɗaya.
Babu ƙafa ɗaya.
Babu ƙafa. Ba Ba haƙori kuma ba mashin ɗin shi.
Haba! Bar batun mashin ma, ga lafiya. Lafiyan ai tafi mashin ɗin. Yanzu inda za a dawo mai da lafiyar shi, ai mashin ɗin nan in zai rasa guda 100 ko 1000 bai damu ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kuma shekara nawa ka ce?
Shekara 8 zuwa 9 bana.
Shekara 8 zuwa 9. To ko kaza ka buge, ya kamata ka dawo wata rana kawai ka ce na zo ne in gaishe ka, kai mai kazan nan, mu gaisa kuma mi. Ka ma ji da kazar. Ko shi wannan bawan Allah kana ɗan turo mai da wani abu, ya kamata wata rana kawai ka ce na zo in gaishe ka ne.
To wallahi ba ko ɗaya, ba kuɗin turowan bai zo ya gan shi ba.
Shekara 8 zuwa 9.
Wallahi abin da ya faru kenan. In yanzu aka ja ka hido case file ɗin na tunda an yi date, za ka ga magana ta gaskiya ce. Insha Allah.
To dan
In ma na yi mistake to kaɗan ne, na tabbatar akan abin na faɗa.
Amma Mallam Abubakar, ya, an nema a ce za a mishi aikin asibiti, ku ne ba ku so ba.
Na'am. A'a, gaskiya ba mu yi magana zuwa aikin asibiti ba, domin Allah ba a yi ba. Saboda shi ya riga ya gudu, kuma tsakanin da Allah mu talakawa ne. Daga ni har 'yan uwan nashi wallahi kutuwa min ne, ba mu da abin da za mu iya yi. Wallahi babu.
Amma okay, har yanzu kana da namban Usaini?
Yanzu ga ta a wayata.
Ai dan hajiya ga wai namban Usaini.
Shi wanda ya buge.
Shi wanda ya buge shi din ba.
Ba mu nambar.
Yawa, a neme shi. Yana wayan shi.
Ni bari in
Bari ya kira, bari ya kira.
A lalubo mana nambar. A'a. Ya ba mu nambar mu kira.
A na kashe wayan ne, ina son in kunna ta ne.
Eh, kunna. Bari ya ba mu nambar mu kira barista.
Na kunna.
Sannan za mu buɗe layin waya yau 6:30 za mu rufe shirin insha Allahu. In dai lokaci ya ba mu dama za mu buɗe layin waya, mutane su kira su sa baki insha Allahu.
Allah shaida.
In za a gyara. Da wannan muna neman kuma yafiya da haƙuri na babanmu Ordinary President na wuce lokaci da muka yi, da kuma sauran jama'a da suke bibiyan mu a cikin shirin duka, muna neman yafiyar kowa da kowa. Allah ya sa a yafe mana.
Amin. A wallahi shi ban da namban shi. Ban da lambar shi wallahi.
Amma ita nambar Usainin nan, Usainu ko? Gashi da suna.
To ga ɗaya nan. Wallahi ranka yaɗe har na yi baƙin ciki da sunan ku zo ɗaya ma da shi wallahi. Wallahi saboda wallahi ka gani ina shi bibiyar shirin ku, rediyo biyu gare ni. Da mai caji da mai batir, in mai caji ya ɗauki wallahi zan kunna mai batir. Kada dai kuskure har a gama yana kunne na. Wallahi kurar da aka kira ni in rediyo na baki na, na ce aha, ina san dama za a neme ni a wurin nan. Allah ƙaro hasiri.
Ya dai ce ya yi baƙin ciki da sunan mu ya zo iri.
Wallahi na yi baƙin ciki. Dan ya nuna tausayi amma ba iya kashi baki na Annabi Musa zuciya ta Fir'auna.
Irin tausayin su da aka sani.
A'a. Ba shi ba. Ba irin tausayin sa oga dan hajiya ba ne. Ubangiji Allah ya ƙara kare mu muku. Allah sa ku gama lafiya. Allah ya gyara gaban ku da bayan ku. Kai da shugaban namu Ordinary President. Kai, wannan mutane babu abin da za mu gaya muku fa. Wallahi addu'a ma ba mu sun yi ta a gaban ku wallahi.
Lambar nan a kashe take.
To in kai ƙasa akwai gulu. Da ka wuce za ka ga gulu. Za ka ga.
Eh, bari mu ƙara kiran wannan mutane su ji cewa a kashe ne. Na ga ɗayar. Za mu kira. Allah sa ba nambar bogi ya baka ba.
Oh, ina waya da shi sosai. Ya ce min gobe ne, gobe ne, gobe ne, gobe ne, wallahi har ya sa ni a blacklist ba na samun shi. Daga ƙarshe akwai lokacin da na kira shi ne sa'a na same shi, sai ya ba wata mata ko PA ɗin shi ce ko mene ne, ya ce wai wrong number ne, ya ce i ƙwarai. Na yarda wrong number ne. Saboda yana da irin kamfanin nan na irin wa'annan ƙofofin da windoji a Zaria.
Or out of coverage. Please try again later. The number you're calling
Na? Wallahi ban san shi ba.
Ita ma lambar a kashe.
Ya bani complicate ɗin ne da yake mun ɗan ma ɗan ƙaramin ɗan bokon mu na karanta na gani. To wallahi ɗan complicate ɗin ban san inda na jefar da shi ba, amma wallahi da yana cikin diary ɗina, amma wallahi ban san inda na jefar da shi ba. Da shi na zo nan.
Lambobin a kashe ne. Amma